Shidda na Najeriya, babu jihar da aka haƙiƙance wanda ake ganin zai zama gwamna kamar jihar Kebbi. Amma saboda Allah shi ka yi wanda ya ga dama.
Jama'a masu kallon mu da sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tashar tamu ta IMS Online Television. Tasha ce mai ƙoƙarin kawo muku rahotanni waɗanda suka shafi siyasa da kuma rayuwar al'umma ta yau da kullum. Kun ji cewa babban lauyan gwamnatin tarayya kuma ministan shari'a a Najeriya, wato Abubakar Cika Malami, ya ba da goyon bayan shi ga jam'iyyar APC akan matsayar da ta yi na ɗan takarar gwamnan jihar Kebbi tare da ɗimbin magoya bayan shi. Yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin rahoton da Abdulrahman Abubakar ya haɗa muna.
Shugabannin jam'iyyar nan tamu mai albarka ta jihar Kebbi, salamu alaikum. Mai girma gwamna, wannan taro da muke halarta yau taro ne na ƙungiyoyin sa kai 692 da ke wanzuwa a wannan faɗin a wannan jiha tamu mai albarka. A bisa tarbiyya irin taka, ka yi umarni da haɗa waɗannan ƙungiyoyi domin kawo ci gaba da tallafi zuwa gare su. Mun yi tarayya da waɗannan ƙungiyoyi domin sadar da ayyuka na alheri zuwa gare su. Ta hanyar waɗannan ƙungiyoyi, Kadimiyya, a ƙarƙashin shugabancin Kadimiyya, mun gina rijiyoyi a wannan faɗin jiha bisa umarninka, amincewarka da ba da damarka, fiye da rijiya 300. Ka yi muna nuni akan aiki irin na tarayya domin sama ma jama'a ayyukan yi. Mun sama ma 'yan jihar Kebbi fiye da mutum 1000 ayyukan yi a wurare daban-daban. Ka yi umarni game da a taimaka ma jama'a su tsayu a kawunansu. Mun sama ma mutum kusan 600 kuɗaɗen jari naira miliyan 1 zuwa 5 zuwa 10, waɗanda Allah da ikonsa a ƙarƙashin shugabancinka an samu miliyoniyoyi sababbi da sun ka kai kusan 600. Ka yi umarni, mai girma gwamna, a kan cewa mutane da sun ka samu tawaya arziki ta huskar ciwon mashaƙo, a kawo ɗauki da taimako zuwa gare su. An sama ma mutum kusan 6,000 tallafi na naira 500,000 da 'yan kai domin su tsayu a kawunansu. Mai girma gwamna, wannan taro taro ne na haɗa waɗannan ƙungiyoyi waɗanda can inda an ka hito sun kasance tarayya keɓantatta ce ta sadar da alheri zuwa ga al'umma. A wannan rana, a wannan yini, ina da umarnin waɗannan ƙungiyoyi 682 cewa sun narke, sun dunkulo, sun komo jam'iyyar APC. Mai girma gwamna, waɗannan ƙungiyoyi da ke gabanka, mun ƙulla alƙawali tsakankaninmu, alheri da ka kasance kana shugabanta ana sadarwa zuwa gare su shine kancokam sharaɗi na darke wasu a wannan jam'iyya mai albarka a ƙarƙashin shugabancinka. Kuma muna ba su tabbaci, mai girma gwamna, yadda ba su yi nadama tarayya da mu ba a gabar da suka kasance suna tarayya ba a dalili na siyasa ba, to ba za su yi nadaman narkewa akan aiki na tarayya a wannan jam'iyya tamu mai albarka ba. Mai girma gwamna, za mu jajirce a tsari na tarayya da waɗannan ƙungiyoyi na ganin da cewa babu nadama, amma kuma akwai alfahari, akwai godiya, akwai samun biyan buƙata zuwa gare su. Jama'a, ina yi muku albishir, kamin shigowarmu wannan taro, tsagen jam'iyyar PDP a jiha Sun yanke hukunci na cewa za su narke su faɗo wannan jam'iyya tamu mai albarka. To, ina yi muku albishir, za mu shirya gagarumin taro a ƙarƙashin shugabancin mai girma gwamna cikin waɗannan kwanuka na karɓa ƙarƙashin shugabancin mai girma gwamna, ya yi uwa ya yi makarɓiya, na karɓa fiye da kashi 60 na jam'iyyar PDP a wannan jam'iyya mai albarka. Sun bayyanar da shawa ta cewa ainihin wannan tarayya ta kawo musu ayyuka na ta sama ma magoya bayan 'yan jihar Kebbi ayyukan yi, aikin alheri, kasuwanci da makamantansu. Kuma sun amince cewa a shekaru aru-aru da jam'iyyar PDP ta yi tana gudanar da mulki a wannan ƙasa, ba su gani a ƙasa ba. Sun ga miliyoniyoyi a jam'iyyar APC a ƙasa, sun ga ofofi a jam'iyyar APC a ƙasa, sun ga motoci a jam'iyyar APC a ƙasa, sun ga abinci a jam'iyyar APC a ƙasa. An inganta aikin noma, an inganta tituna, an sadar da kowane alheri a gare su. A bisa wannan dalili muna yi muku albishir. Jam'iyyar APC ita ce uwa a gare ku, ita ce uba a gare ku. Kun yi ƙarhe agolanci a kowace jam'iyya. Wannan taro taro ne na kira gare ku da ku jajirce. In kun samu ofa 1,000 kamin yanzu, to da yarda Allah ‘ya'yanku da jikokinku za su samu ofa a mataki na gwamnatin tarayya 3,000. In kun samu miliyoniyoyi 500 zuwa 600 a ƙarƙashin wannan tarayya, za ku samu miliyoniyoyi a jihar Kebbi da yarda Allah 500,000.
Masu kallonmu da sauraro, kar dai ku manta kuna tare da tashar IMS Online Television. A bisa ga haka muke roƙonku da ku shiga ku danna mana subscribe, kuma danna alaman ƙararrawa domin ci gaba da samun rahotanninmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Shi ma dai da yake nashi tsokaci, Sanata Abubakar Atiku Bagudu ya bayyana ministan shari'a a matsayin jajirtacce wanda babu dare babu rana yana ƙoƙari wurin kawo ma al'umma ci gaba.
Abinda Allah ya yi iko, ya yi iko ne, amma yau ga shi an taru domin a wa mutane godiya, a nuna musu muhimmancinsu, a nuna cewa tarayyar nan tana nan daram, kuma a jaddada cewa abubuwan arziki da aka sa gaba yanzu an ka fara. Ba kowane ɗan siyasa ka haka ba, kuma so da yawa magoya baya abinda ma suke tsoro ga 'yan siyasa, kada zaɓe ya ƙare mutum ko samu ko rashi kuma ba a sake gani ne ba. To amma sai gashi cikin hikima, cikin basira, magoya baya da shugabannin Kadimiyya sun shirya wannan muhimmin taro, kuma tun taso ma wurin nan kowa ya shaidi cewa Kadimiyya na da magoya baya amintattu masu amana. Kuma wannan ba abin mamaki ba ne, saboda Abubakar Cika Malami ya nuna ya yi godiya ga ɗaukakar da Allah ya mai, kuma ya nuna duma duniya godiya ta yi, don cikin godiya ga ɗaukakar da Allah ya ma shine ka sa basirarka da ƙirƙiro irin tsari wanda zai amfani jama'arka. Babu dare babu rana da Abubakar Malami da iyali nai Hajiya Uwani Da Hajiya Fatima da 'ya'ya da masoya da ƙannai da 'yan uwa da shugabannin ƙungiya, babu saƙo da ba a shiga ba domin ganin menene za a iya yi wajen ƙara inganta rayuwar jama'a. Allah ya saka musu da alheri. Magoya baya da yawa, magoya baya da yawa, har dai waɗanda ba su samu cikakken bayani ba, sun nuna ɓacin rai Abubakar Malami bai tsaya takarar gwamna ba. To shi a bambancin mai ilmi da mara ilmi, shi a bambancin mai imani da mara imani. Don kila cikin jihohi 36 na Najeriya, babu jihar da aka haƙiƙance wanda ake ganin zai zama gwamna kamar jihar Kebbi. Amma saboda Allah shi ka yi wanda ya ga dama, Allah shi ka ba da rabon da ya ga dama, Allah shi abda abin da ya ɗaukaka. Duk da dukanmu da 'yan siyasa da jama'a da duk wani mai hannu da shuni na jam'iyyar APC mun yi ittifaƙin goya ma Abubakar Malami ya zama gwamna, amma sai Allah ya yi iko ne, uba ne, mahaifi ne, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya neme shi da wata buƙata, wanda ya shi kuma ɗan halal ne. Ko can ga tarbiyyar da an ka tashe shi gare ta, bai wuce mashayin uba ba. Don haka duk buƙatar da muka so, duk wanda muka so ne da abu da uba ne ya bukatai da buƙata, sai ya tsaya gare ta. Don haka hawa yau, bisa ga son nan da muka yi mai, muna fatan wannan abin da ya yi, Allah ya ƙara nuna mai sakamakon biyayya. Mutane da yawa na wasa da imanin da suke faɗi. Abubakar Malami bai wasa da imani, yake ɗan malami ne, shi ma malami ne. Ayar Ƙur'ani ta ce rahmatan min rabbik innahu huwa samiul alim. Allah shi adda rabo, Allah shi adda ilimin da ba mu da, Allah shi ya san abin da ya dacewa da darajar da yawa mutum. In akwai mukami na siyasa wanda ya rage na a zaɓi mutum, Allah ya ba Abubakar Malami shi in zai kai mu ga nasara kuma ya ƙara mai ɗaukaka. Amma ina so ku sani, hulɗata da Abubakar Malami kullum na san godiya ta ga Allah da matsayin da Allah ya bashi. Kuma ina so in shaida muku, ni dai duk wani matsayi na siyasa na fi son Abubakar Malami da shi da kowa gare shi, ko har da kaina. Saboda bayyane bayyane ba ɓoye ba nake mai addu'a tunda Allah ya nuna min ina da rai ya zama vice president ko president. Ba don komi ba, kuma na yi bayanin dalili na. Duk mutum mai hankali, duk mutum mai hankali Kamata ya yi ya ga baya ne ta taso ta wuce shi. Shi arziki in kan wuce bayan ka an yi ɓanna. Don haka magoya bayan Kadimiyya, magoya bayan Abubakar Malami da mu 'yan uwa ne da masoya, mu ƙara mai addu'a. Duk wani ɗaukaka muna roƙon Allah ya yi mai ita. Waɗannan abubuwa da ya yi da shi da iyali ne, Allah ya ƙara yi musu albarka, Allah ya saka musu da alheri. Wannan mataki da ya ɗauka kuma, Allah ya sa ya zama mataki na bunƙasa alheri gare shi da gare mu baki ɗaya.